Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Imara, wallafar Nana Mira. A corridor ɗin ɗakunan nasu ta gan shi yana ƙoƙarin rufe ɗakinsa. Kallo ɗaya ta yi masa ta juya za ta bar wajen. Imara ta ji Khalil ya kira sunanta ba tare ta juyo ba ta ce na'am. Ƙarasowa gabanta yayi ya zuba hannayensa aljihu yana kallon ta ya ce, ina zaki je? Kanta a ƙasa ta ce mama ce ta aike ni. Kallon agogon hannunsa yayi sai kuma ya ce okay to je ki. Kar na tsayar da ke ko? Kamar jira Imara take yi ta bar wajen da sauri. Tana zuwa ta tura ƙofar ɗakin nasa ta shige. Da idanu Khalil ya bi ta sai kuma ya juya ya sauka ƙasa. Zaune ta hange shi kan kujera yana danna system ɗinsa wacce ko da yaushe ba a raba shi da ita. Sallama ta yi sannan ta ƙarasa ta ajiye tray ɗin a gabansa ta tashi za ta fita. Wane ne ya baki izinin fita? Da sauri ta juyo tana kallon sa ta ga har lokacin danne danne yake a system ɗinsa. A hankali ta dawo ta tsugunna daga can gefe tana goge hawayen da ke zuba akan fuskarta. Sai da ya kammala abin da yake yi sannan ya rufe system ɗin ya ɗago ya kalle ta. Ƙura mata idanu ya yi sai kuma ya ce ɗauko min ruwa a fridge. Tashi ta yi ta buɗe fridge ɗin ta ɗauko ruwan wanda ya sanyi sosai sannan ta ɗauko glass cup ta dawo ta miƙa masa har sannan kanta yana ƙasa. Ya karɓa ya buɗe ruwan ya zuba a cup ɗin. Ga mamakin ta sai ta ga ya miƙo mata. Kallonsa ta yi sai kuma ta karɓi ruwan ta kafa kai ta shanye tas. Miƙa masa cup ɗin ta yi ya sake zuba mata. Nan ma ta karɓa ta shanye sai kuma ta shiga sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ga ta nutsu sosai sannan ya kalle ta ya ce zo nan. Hannunsa ta ga ya miƙo mata ta ɗora nata a kai ta miƙe tsaye ta zauna a gefensa inda ya nuna mata. Numfasawa ya yi sai kuma ya ce me aka yi miki? Da shekar kuka ta fara ya girgiza kansa ya ce kuka na ce ki yi min dama. Cikin kuka ta ce don Allah ina so na tafi. Waro idonsa ya yi a kanta sai kuma ya jingina da kujerar har sannan yana kallon ta ya ce ki je ina? Jigawa. Wajen wa? Ya faɗa a taƙaice. Shiru Imara ta yi don tabbas babu wanda za ta je wajen sa Jigawa tunda babu wanda ta sani. Jin bata ce komai ba yasa ya ce da ke nake magana fa. Ta ce kawai zan koma gidanmu da zama ne ba na son nan. Ya ce ko? Jin yanda ya yi maganar a hassale yasa ta kalle shi ta ga ya haɗe rai. Sun koyar da kanta ta yi ta ce nan ai ba gidan zawarawa ba ne. Ina son na tafi na nemo dangina zan zauna a cikin su ko da kuwa ba sa ƙaunata ba zan taɓa ƙorafi ba. Kuma kasa ci gaba ta yi saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Shiru Aban ya yi na ɗan lokaci sannan kuma ya ce ki shirya gobe za a kai ki makaranta sannan ki yi concentrating akan karatunki banda wasa kin ji ko? Baki buɗe Imara ta kalle shi sai kuma ta ce wace makaranta kuma? Za ku je Skyline University ne ke da Nana. Da sauri ta ɗago ta kalle shi sai kuma ta girgiza kanta ta ce dan Allah bana so ka yi haƙuri kaji bana son karatun kwata-kwata. Ji kika yi na tambaye ki kina so ko ba kya so? Ni fa ban tambaye ki ba. Fashewa ta yi da wani sabon kuka ta tashi ta zauna a ƙasa tana kuka. Shiru Aban ya yi mata ya shiga danna wayarsa sai da ta yi mai isar ta sannan bacci barawo ya ɗauke ta a wajen. Sai da ya gama abin da yake gabansa sannan ya ɗago jin ta yi shiru. Gani yayi ta yi bacci a wajen ya girgiza kansa sai kuma ya yi murmushi har sai da haƙoransa suka bayyana. Tashi yayi ya ɗauke ta kamar wata ‘yar bebi ya fitar da ita daga ɗakinta ya kai ta ya kwantar da ita ya yi mata addu'a sannan ya ƙaro gudun AC ya juya ya fita. Wani zazzafan numfashi Khalil ya sauke a lokacin da ya ga Aban ya fito daga ɗakin zuciyarsa a cinkushe ya juya ya koma ɗakinsa ya kashe fitila. Washe gari da wuri mama ta shigo ɗakinta zaune ta same ta a gefen gado tana ninke kayan da Aban ya siya mata ajiya. Tana ganin mama ta tsugunna ta gaishe ta fuskar ta a sake mama ta amsa ta zauna a gefenta ta ce inye kayan san miki kyau? Gyaɗa mata kai ta yi kanta a ƙasa. Murmushi mama ta yi ta ce shikenan ajiye wannan aikin ki tashi ki shirya za a tafi kai ki makaranta. Da sauri Imara ta kalle ta sai kuma ta tuna da abin da Aban ya ce mata jiya. Mama ni ba na son school ɗin dan Allah. Waro idanu ta yi ta ce me yasa baki son ki zama babbar mace? Karatu shine gatan ki Imara. Bude baki ta yi za ta yi magana mama ta dakatar da ita ta ce ba na son sake jin wannan maganar daga bakinki. Ba ke ce kika ce kina son zama lauya ba don ki gano su wane ne suka kashe iyayenki? Saboda haka karatu ya zamar miki dole. Maza maza ki je ki shirya kin ji. Imara bata sake cewa komai ba ta tashi ta shiga ban ɗaki tana tafiya cikin sanyin jiki. Ajiyar zuciya mama ta sauke sannan ta kwashe duk kayan ta zuba a wardrobe ta juya ta fita. Bayan mintuna 10 ta fito ajiyar zuciya ta sauke ganin mama bata nan. Shiryawa ta fara yi duk da har cikin ranta bata son zuwa makarantar amma ba za ta iya yin musu da ita ba. Tana cikin rolling Mayafinta ne Umaima ta buɗe ɗakin ta shigo. Sanye take cikin wata rigar atamfa Holland coffee color mai manyan zane. Ta yafa mayafi babba a kanta. Kallon Imara ta yi sai kuma ta saki murmushi. Umaima kyakkyawa ce irin sosai ɗin nan da ka ganta ka san suna da jibi da wata kabilar wacce ba ta Hausawa ba. Amma duk da kyawunta Nana ta fita, ita kawai rashin kirki ne fala cikinta. Imara, murmushin Imaran ta yi ta ce, "Na manti Umaima." Waro idanu Umaima ta yi ta ce, "Ke wace ce anti kuma? Ba na so, bakin girme ni ba." Kwaɓe fuska Imara ta yi ta ce, "A yaushe na girme ki dan Allah?" Yanda ta yi maganar kamar za ta yi kuka ya sa Umaima tuntsarewa da dariya. Ta ce, "Shikenan, cry cry baby, tashi mu je mu yi breakfast, za a tafi school." Dan yatsa na fuska ta yi sai kuma ta ce, "Ke wace makarantar kike zuwa?" "Maryam Abacha nake zuwa, ina karantar computer science ne. Ni ma na fi son wacce kike zuwa." Imara ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dafa ta Umaima ta yi ta ce, "No, makarantar ku ta fita mu Imara. Ni ma kawai dan can nake so ne shi yasa. Ki je makaranta kuma ki yi karatu da kyau, banda wasa kin ji ko? Banda kula-kulan ƙawaye. Karatu ya kai ki, karatu kawai zaki. Dan Allah kar a samu matsala da ke, kin ji ko?" Sosai Imara ta ji daɗin furucin Umaima, hakan yasa ta yi murmushi ta ce, "To insha Allah zan yi yanda kika ce ɗin." Jan kumatunta Umaima ta yi ta ce, "Yauwa beauty, tashi mu je maza maza." Tashi suka yi suka fice daga ɗakin. A dining area suka samu kowa na gidan banda Jadda da Aban, wanda dama wajen ba gurin zaman su ba ne. Murmushi mama ta yi ganin yanda suka fito a nitse ta ce, "Yauwa, ku yi sauri ku gama." Ɗaya bayan ɗaya Imara ta gaishe da duka mutanen falon. Khalil kam ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta ta gaishe shi. Cikin sakin fuska ya amsa ta zauna. Abi ne ya kalle ta ya ce, "Imara, kina son makarantar dai ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Eh Abi." Jinjina kai yayi ya ce, "Masha Allah, to ki karatu da kyau kin ji? Duk abin da baki gane ba sai ki tambayi Nana tunda ajin ku ɗaya. Ita ma wannan shekarar ta shiga." "To" kawai ta ce sannan ta fara cin abincinta. Kamshin turarensa ne ya gauraye falon. Juyawa suka yi suka kalle shi banda Imara wacce take ta cin abincinta a nutse. Cikin sakin fuska ya gaisar da iyayen nasa sannan kannan nasa suka gaishe shi. Da idanu Umaima ta bi Imara ganin kowa ya gaishe shi a wajen banda ita. Girgiza kai ta yi ba tare ta ce komai ba. Ta ja kujera ta tashi. Handbag ɗinta ta ɗauka tana kallon ta ce, "Ni dai na tafi, kar na makara. Imara, sai kin dawo ko?" Daga mata hannu Imara ta yi tana murmushi. Kai tsaye ɓangaren Jadda ya nufa dan babu ranar banza da zai fita daga gidan nan ba tare da san gaisa ba. Tana gama ci ta tashi ita ma. Mama ta kalle ta ce, "Maza ki je mota Imara, kar ya zo yana jiran ki." Da sauri ta tashi ta fice daga falon. Tashi Nana ta yi ta fice ita ma. A compound ɗin gidan ta hange ta tsaye jikin wata fulawa ta yi shiru. Wani mugun kallo ta watsa mata sai kuma ta karasa gabanta. Mayafinta ta ja, hakan ya sa Imara ta juyo. Ta kalle ta sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Nana, riƙe sunanki, bana buƙata. Ina son sanar da ke wani abu ne. Kar ki ga za a kai ki makarantar da nake, ki yi tunanin kin kai matsayina. Ko da wasa kar ki kuskura ki nuna kin sanna a makaranta. Idan ba haka ba wallahi sai na wulaƙanta ki a gaban mutane. Ke ba yar uwata bace, babu abin da ya haɗa ni da ke." Nana da sauri ta juya sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Anti Jidda." Karasowa Jidda ta yi tana sanye da wata abaya maroon color. Ta sanya wani glass mai manyan idanu, hannunta riƙe da makullin motarta. "Lafiya? Wace ce wannan?" Ta faɗa tana kallon Imara. Taɓe baki na ta ce, "Wai yaya ne ya tsince ta shine ya kawo ta." Wani kallo Jidda ta yi wa Imara sai kuma ta ce, "Ke baki iya gaida mutane ba ne?" Cikin sanyin murya ta ce, "Ina yini? Ban sani ba. Look, kin san wace ce ni? Kin san gidan su wane ne wannan? Kin san wane ne mai gidan nan? Saboda haka ki shiga hankalinki ki kama kanki. Nan ba gidan matsiyata ba ne. Kuma ki fita a harkar Aban, kin ji ko?" Gyada mata kai Imara ta yi. Jidda ta ja wani uban tsaki ta ce, "Tsintacciya kawai." Rintsa idanu Imara ta yi ta sake jingina da fulawa gudun kada ta faɗi. Murmushi na ta yi jin an ci mata mutunci ta ce, "Anti, ki dropping ɗina mana." "Okay," Jidda ta faɗa sannan ta yi gaba. Nana ta bi ta da sauri. Suna barin wajen ta tsugunna a ƙasa ta fashe da kuka kamar ranta zai fita. "Ke," Aban ya faɗa yana tsaye a kanta. Kin ɗago kanta ta yi sai da ya maimaita sau uku sannan ta ɗago ta kalle shi da idanunta wanda suka yi jajar. Girgiza kansa ya ce, "Tashi a nan wajen." Tashi tsaye ta yi har sannan kuma shekar kuka take. Kallon mayafin jikinta ya yi sannan ya ce, "Da wannan zaki fita?" Kukanta kawai take bata ce masa komai ba. Ganin kamar ba za ta yi magana ba yasa kawai ya ja hannunta suka bar wajen. Bayan sun fara tafiya ne ya kalle ta ya ga har sannan kukan take yi ba ta da alamun yin shiru. Bai ce mata komai ba ya ci gaba da driving ɗinsa a nitse. A wani boutique ya yi parking ya fita. Bai wani bata lokaci ba ya dawo hannunsa riƙe da wata babbar leda. Har suka karasa makaranta bata yi shiru ba sai da yi parking sannan ya kashe motar ya juyo ya kalle ta ya ce, "Baki da niyyar yin shiru ne?" Kamar wanda ya tunzura ta haka ta sake fashewa da kuka ta rufe fuskarta da hannayenta. Numfasawa yayi sai kuma a hankali ya ce, "Imara." Banza ta yi masa ta ci gaba da kukanta. Hannunta ya kama ya riƙe cikin nasa ya ce, "Ya isa haka kin ji, faɗa min menene ya faru, me aka yi miki, ke da waye?" Cikin Shekar kuka ta ce, "Ni ba na son makarantar, Jigawa nake son zuwa, ni gida zan tafi." Waro idanu ya yi, sai kuma ya sanya hannunsa ya zare hannayenta daga fuskarta yana kallon ta ya ce, "Wani abun aka sake yi miki? Shikenan zan kai ki Jigawan, amma ba yau ba, kin ji?" Dan buɗe idanuwanta ta yi ta kalle shi, sai kuma ta turo baki ta ce, "To ni ba na son zama a gidan nan, kamar yadda ni garinmu, ba zan zauna a nan ba Allah." Murmushi yayi ya ce, "To na ji, amma yanzu ki fara zuwa makaranta. Ko kin manta alƙawarin da kika yi wa wani? Kin ce za ki yi karatu ki biya shi kuɗin da ya ranta miki. Ba ke kika faɗa ba?" Kwaɓe fuska ta yi sai kuma ta ce, "Ai to ya tafi ya bar ni, ko da na gan shi ma ba zan kula shi ba, kuma ba zai gane ni ba." Kallonta kawai yayi sai kuma ya ce, "Duk da haka, amma ai alƙawari kika ɗaukar masa, kuma kin san alƙawari kaya ne. Sannan wane ne ya ce miki ba zai dawo ba? Ni ce na faɗa saboda ba na son ganin sa." Girgiza kai yayi ya ce, "Shikenan mu je kin ji." Buɗe ƙofar ta yi ta ce, "Dakata." Jiyowa ta yi tana kallon sa, ya buɗe ledar gefensa ya ɗauko hijab ya miƙa mata. Kallon sa ta yi sai kuma ta kalli hijabin ta buɗe. Babba ne sosai dan zai rufe mata har kafafunta. Turo baki ta yi ta ce, "Ni wannan ai yayi min girma." Bai ce mata komai ba, ya sauka daga motar. Hakan ya sa ita ma dole ta sako bayan ta zura hijabin. Tafiya ya fara yi tana bin bayansa, sai turo baki take tana jan hijabin. Sai da aka kai ta aji sannan ya bar makarantar. Zaune ta hangi Nana ita da ƙawayenta wanda kana ganin su kaga 'ya'yan manya. Wani desk ta gani babu kowa a kai, ta ƙarasa ta zauna ba tare ta kalli kowa ba. Tana nan zaune har wani lecturer ya shigo. Bayan ya gama yi musu karatu ya kalle ta cikin harshen Turanci ya ce, "Sabuwa ce ke?" Gyaɗa masa kai ta ya ce, "Ba kya magana ne?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh, ya sunanki?" Imara Ahmad. Da sauri Nana ta juyo ta kalle ta sai kuma ta taɓe baki. Murmushi sa Jawad yayi ya ce, "Wow, nice name." Dan murmushi ta yi sannan ya juya ya fita. Wani kallo Jidda ta yi musu sai kuma ta taɓe baki ta ce, "Ni fa dama yarinyar bata taɓa burge ni ba. Amma da na ji Aban ya kawo ta gidan nan sai na ji tsanar da nake mata taninku, kuma wallahi sai na kore ta daga gidan." Murmushi Majida ta yi ta ce, "Ke kam menene abin ɗaga hankali? An fa saka ranar aurenki da shi, kuma ke ɗin zaɓin iyayenku ce. Damuwa da kishi ba naki ba ne. Ke ai banza ce shi yasa." Cewar Amrish tana kallon ta. Kwafa Jidda kawai ta yi, ta miƙe ta ɗauki jakar ta ce, "Ni dai na tafi gida. Tunda an gama lecture sai kuma gobe." Daga haka ta fice daga ajin dan ba ta son ta ci gaba da wannan maganar. Wajajen ƙarfe 4 suka tashi daga makaranta. Nana ce ta fara fitowa suna hira da ƙawayenta. Tana ganin driver ya zo ɗaukan ta. Ta kalli ƙawarta Maryam ta ce, "Yau wadiya sai gobe an zo ɗauka ta." Ɗaga mata hannu ta yi sannan ta bar wajen. Imara na ganin ta yi wajen mota ta biyo bayanta tana tafe da takardu a hannu. Nana na kallon ta ta shige motar ta sauke glass. Tana kallon driver ta ce, "Mu je." Kasancewar umarnin ta driver ke ji, hakan yasa ya tada motar ba tare da ya kalli Imara ba wacce ke tsaye. Da idanu kawai Imara ta bi su har suka fice daga makaranta. Shiru ta yi, hawaye na kawowa idanta. Rashin sanin yadda za ta yi ya sanya ta fara tafiya don fita daga makarantar. Sai da ta zo gate sannan ta zuba wa titi idanu. Akwai abin hawa da yawa a wajen, sai dai bata san inda za ta je ba, don ko sunan unguwan bata sani ba. Gashi babu ko sisi a hannunta. Wannan tunanin ya sa Imara fashewa da kuka ta makale jikin gate makarantar. Kasancewar babu ruwan kowa da wani yasa babu wanda ya je inda take bare ya tambaye ta abin da ya dame ta. Tunawa da ta yi da takardar hannunta wacce aka bata a office ɗin director, ta yi saurin buɗewa tana duba inda aka sanya address, number 106 Nasarawa GRA shine sunan da ta gani a rubuce. Da sauri ta karasa wajen wani mai saida man fetur da ta gani, cikin sanyin murya ta yi sallama. Amsawa yayi ta ce, "Don Allah baba, ina ne Nasarawa GRA?" Shiru yayi sai kuma ya ce, "Nan ma dai Nasarawa ce, amma idan GRA kike tambaya to a daidaita zaki samu, ki faɗa masa ya kai ki." Shiru Imara ta yi sai kuma ta ce, "To baba, don Allah ko zaka ara min kuɗi na hau mota, gobe idan na zo makaranta sai na kawo maka." Waro idanu yayi ya ce, "Yarinya, kin ganni nan, ni ma fafutuka nake yi na samu abin da zan je na baiwa iyalina. Wallahi bani da kuɗin da zan ara miki, amma zaki iya tsaida mai napep ɗin, idan ya kai ki unguwar sai ki shiga gidan ki karɓo." To kawai ta ce sannan ta bar wajen. Titi ta tsallaka ta tsaida a daidaita kamar yadda ya ce mata sannan suka tafi. Wani haɗaɗɗen hadari ne ya haɗo lokaci ɗaya, gari yayi wani irin ja sosai. Imara ta tsorata ta shiga kwaɓe fuska, don idan akwai abin da ta tsana to ruwan sama ne. Yayyafi aka fara yi da ƙarfi. Tsayawa mai a daidaitan yayi ce, "Wai ba a zo ba ne?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni ban sani ba, ai ban san gidan ba." Wani tsaki ya ja ya ce, "Sauka to, ni juyawa zan yi." Tsoro ya bata yasa ta sauka. Cikin kuka ta ce, "To ai sai mun je gidan zan baka kuɗin." Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, "Lallai ma kin raina ni. Kin san da baki da ko sisi kika hawo min mota?" Girgiza kai kawai ta shiga yi, jikinta na rawa saboda sanyin da ya fara yi mata yawa. Tsaki kawai ya ja sannan ya juya a daidaitar ya bar wajen. Wani sabon tsoro ne ya kama Imara, ta fashe da kuka ta tsugunna a wajen ta dunkule jikinta tana kuka. Umaima ce ta shigo ɗakin.
Ɗakin tana kallon ta tace, "Ki je in ji mama." Nana da ke danna wayar ta ta ɗago tace, "Okay." A hankali ta shiga takowa falon tana kallon su, sai kuma ta ƙarasa inda mama ke zaune tace, "Mama, gani. Ina Imara?" "Umaima, je ki kira ta." "Okay," Umaima tace, sannan ta koma sama. Ba tare ɓata lokaci ba ta tace, "Mama, ai bata nan, kamar ma bata dawo ba fa." "What?" Abi ya faɗa yana sake kallon Umaima. Mama ce ta kalli Nana tace, "Ke ba tare kuka dawo ba? Ko ta fita ne?" Murya ƙasa ƙasa tace, "Ni ba tare muka dawo ba. Ni kaɗai driver ya ɗauko." Rufe bakinta ya yi daidai da saukowar Aban, ya kalle ta cikin wata kakkausar murya ya ce, "Me kika ce? A can kika bar ta kenan?" Kuka ta fara yi ta shiga girgiza kanta. Waje Aban ya yi ba tare da ya sake kallon kowa ba. Wani wawan mari mama ta sakar mata. Sosai ta gigice ta shiga kuka tana riƙe kuncinta. Murmushi Jidda da ke zaune a gefen Jadda ta yi tana addu'ar Allah ya sa kar a ganta. Kai tsaye makarantar su ya nufa, har sannan kuma ruwa ake sosai. Shiga makarantar yayi har ofis ɗin director, sai dai bai same shi ba dan ya fita. Shiru Aban yayi, sai kuma ya fito gate ɗin makarantar. Mai sai da man fetur ya gani, ya ƙarasa wajen sa ya sallama cike da girmamawa ya ce, "Baba, dan Allah baka ga wata yarinya ba yar fara haka?" Shiru yayi, sai kuma ya ce, "To, ina dai yawan ganin fararen yara suna fitowa daga makarantar nan, amma da zan ga koda hotonta ne zan iya shaida ta." Wayarsa ya ciro ya nuna masa wani hoton Imara wanda bata ma san an ɗauke shi ba. Saurin jinjina kai ya ce, "Eh, tabbas na ganta. Yarinyar ta zo take tambaya ta hanyar da zai kai ta Nasarawa GRA. Na ce mata ta samu mai Napep ya kai ta, kuma ina ganin ta ta hau Napep ɗin." Shiru Haban yayi, sai kuma ya masa sallama ya koma motarsa. In dai har ta shiga motar zuwa Nasarawa, to tabbas tana cikin unguwar kenan. Banda kuka babu abin da Nana take yi, ta takure waje guda. Kallanta mama ta yi ta ce, "Za ki gane baki da wayo, saboda rashin hankali ki taho ki barta a can bayan kin san yarinyar ba 'yar nan bace. Duk abin da ya same ta ai mu ne a ciki tunda baƙuwar mu ce." "A'a mama, maybe fa ko ganin yarinyar ne bata yi ba, kuma kin ga an tashi daga makaranta, ai mutum so yake ya taho gida ko Nana?" Da sauri Nana ta daga kai tana kallon Jidda ta ce, "A'a anti Jidda, ba haka ba ne, na ganta fa, na ce mata ta taso mu tafi ta yi min banza. Sau uku ina kiran sunanta ko kallo na bata yi ba, saboda lokacin tana tsaye da wani dan ajinmu. Daman ko a aji ba ta nuna ta san ni, shi yasa kawai na taho na barta." Ta ƙare maganar cike da kuka, cike da masifa Jidda ta ce, "Ni dama na san wallahi akwai saka hannunta, saboda tunda na ga yarinyar na ga tana da rawar kai." Tsaki mama ta yi ta ce, "Ba sai ki kira waya ki faɗa ba, idan aka yi mata magana ai za ta taho ko?" Tashi Jadda ta yi ta kama hannun Nana tana cewa, "Kar ki wani ce zaki wa yarinya masifa, tunda ita ce ta ga tafi ƙaunar zama a makaranta. Ke mu je ciki kin ji?" Daga haka ta ja Nana suka bar falon. Shi dai Abi shiru yayi bai ce komai ba yana kallon su. Umaima kuwa girgiza kanta ta yi dan ta tabbatar Nana ƙarya take yi. Babu yanda za a yi Imara ta ƙi yarda ta dawo gida tunda ba ta da inda ya fi nan ɗin. Aban kuwa wani burki ya ja ganin ya kusa yin karo da wata mota, ya yi tsaki sannan ya sake kunna motar. Kin tashi ta yi, ya gwada har sau uku ta ki tashi. Sauka ya yi, lokacin ruwan ya daina zuba sai yayyafi. Tayar motar ya kalla ya ga ita ma ta yi faci, ya ja tsaki. Ga mota ta ki tashi, ga taya ta yi faci. Kasancewar yana kusa da gida ya sa ya fara tafiya yana kalle-kallen hanya ko zai hango ta. Can gefe ya hange ta a tsugunne, fuskar ta a rufe, babu ko haufi, ya karasa inda take ya dafa ta. A razane ta ɗago tana wani irin numfashi. Tsugunnawa ya yi a gabanta ya shiga girgiza ta, faɗawa ta yi jikinsa tana wata iriyar karkarwa, ya rungume ta tsamtsam a jikinsa ya shiga shafa kanta cikin sassanyar murya yake faɗin, "Sorry my dear, ina nan tare da ke kin ji?" Ko kaɗan Imara ba ta jin abin da yake cewa dan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Tashi yayi da ita a jikinsa yayi mata ɗaukan jarirai, ba ta da nauyi ko kaɗan, hakan yasa ya fara tafiya da ita zuwa gidan. Har sannan suna zazzaune a falo babu wanda ya tashi. Da sauri mama ta ƙarasa inda yake tana kallon sa ce, "Lafiya? Me ya same ta?" Bai ce mata komai ba ya shige ciki da ita. Ajiyar zuciya mama ta sauke tana dafe kirjinta. Murmushi Umaima ta yi sai kuma ta shige ciki da gudu ita ma. Jidda da bakin ciki ya ishe ta, ta ji kirjinta ya fara yi mata nauyi. Ta yi saurin fita daga apartment ɗin. Da idanu Abi ya bi ta sai kuma ya ce, "Alhamdulillah." Murmushin jin daɗi mama ta yi ta ce, "Har na ji daɗi wallahi." Jinjina kai kawai ya yi sannan ya tashi ya bar falon. Shi kuwa Oga Khalil wani irin abu ne ya zo ya tokare masa zuciya. Idan ya buɗe idanunsa babu abin da yake gani sai Imara kwance a jikin Aban. Takaici ya sa ya bar falon ba tare da ya kalli kowa ba. Fitowarsa kenan daga wanka ya kalli inda take kwance har sannan bacci take yi. Numfasawa ya yi sannan ya ƙarasa gaban madubi ya shiga gyara jikinsa. Sai da ya shirya tsaf cikin wasu ƙananan kaya. Riga armless ce milk color sai wando tirikwata ya sanya. Gashin kansa ya sha gyara sai sheƙi yake yi. Ya feshe jikinsa da turaruka masu daɗin ƙamshi. Fita ya daga ɗakin ya zauna a falo yana kallon Aljazira. Yana nan zaune har Lokacin magariba ya karatu. Kasancewar ruwan ya sake dawowa yasa basu fita masallaci ba, kowa ya gabatar da sallarsa a gida. A hankali ta shiga buɗe idanuwanta tana kallon inda take kwance. Tashi zaune ta yi tana jin jikinta na wani irin ciwo, ga kuma zazzaɓi wanda har sannan bai sake ta ba. A hankali take sauke numfashi saboda yanda kirjinta yake a cure. Tuna abin da ya faru sai kuma ta fashe da kuka, wanda hakan ne ya daidai da shigowarsa. Kallo ɗaya yayi mata ya ƙarasa inda take ya kama hannunta ya zare drip ɗin, bai kalle ta ba ya juya zai fita. Ni ka mayar da ni gida, wallahi ba zan sake zama a gidan nan ba, ba na so, ba zan sake zuwa makarantar ba. Jiyowa yayi ya watsa mata wani shegen kallo wanda ya sanya ta sunkuyar da kanta. Ya juya ya fice ba tare da ya ce mata komai ba. Sake rushewa ta yi da wani sabon kukan na share ta da yayi. Ta kwanta akan gadon tana birgima. Sai wajen ƙarfe 8:30 sannan ya dawo ɗakin. Lokacin ta yi shiru sai kalle-kalle take yi daga kwance. Zama yayi a gefen gadon ya kalle ta ya ce, "Ke tashi a nan." Tashi zaune ta yi tana kallon sa. Cikin wata murya ya ce, "Ko da wasa kar na sake jin kin ce wai ba za ki je makaranta ba. Ko ba kya son makarantar dole ne sai kin je ta, dole ki yi karatu, kuma dole ne ki zauna a gidan nan. Sannan irin haka ba na son ta sake faruwa. Ki tabbatar kun dawo tare kullum. Idan ita tana da baki ke baki da shi ne?" Yanda yake maganar babu wasa ya sanya ta sunkuyar da kanta tana hawaye kawai. Turo ƙofar ta yi ta shigo tana sunkuyar da kanta. Zama ta yi a ƙasa ya kalle ta ya ce, "Khadija." Cikin rawar murya ta ce, "Na'am yaya." "Na san abin da kika faɗa ba shine abin da ya faru ba. Ke ce kika tawo kika barta. Ko da ban je na tambaya ba, na san abin da zaki iya aikatawa. Ita ɗin ki ɗauke ta a matsayin ‘yar uwarki kuma ƙawarki. Ba za ku shige shekaru ɗaya ba. Saboda haka ba na son jin tashin hankali. Duk ranar da irin haka ya sake faruwa ko kuma kika yi mata gori, zan tabbatar da cewa na hukunta ki kamar yadda na faɗa miki. Saboda haka ku zauna lafiya, ku je makaranta tare ku dawo tare. Tashin hankali ba naku ba ne. Ba na son faɗa, ba na son baƙar magana, kin ji ko?" Cikin rawar murya ta ce, "Insha Allah ba zan sake ba. Imara dan Allah ki yi haƙuri." Ta faɗa tana kallanta. Shiru Imara ta yi tana kallanta ita ma. "Baki ji abin da ta ce ba ne?" Murya can ƙasa ƙasa ta ce, "Na haƙura, ke ma ki yi haƙuri." Tashi Nana ta yi ta zo za ta rungume ta. Murmushi suka yi a tare ya kalle su ya ce, "Ku tashi ku je." Jan hannunta Nana ta yi suka fice daga apartment ɗin nasa. Akan idanun Khalil suka fito daga ɗakin. Kwafa kawai yayi sannan ya bar wajen. Ɗakin Nana suka shiga. Ita dai Imara sai binta take yi da kallo. Ganin ta tsaya ya sa Nana ta ce, "Ki zauna mana, bari na kawo mana abinci." A gefen gadonta Imara ta zauna, ita kuma ta fice daga ɗakin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.